Ana ci gaba da samun tashin hankali a ƙasar Venezuela sakamakon matakan da Amurka ke ɗauka a yankin. Bayan tarin makamai da Washington ta jibge a ruwan Caribbean, a yanzu haka ta tura jirgin ruwa mai ɗaukar jiragen yaƙi na sama, wato aircraft carrier mafi girma a duniya. Ana mai laƙani da USS Gerald Ford, wadda duk alama ce da ke nuna cewa a kodayaushe sojin Amurka na iya kutsa Venezuela. Amma shin yaushe ne hakan zai faru? Sannan me ƙasar Venezuela ke yi da sunan shiryawa al'amuran? To kafin dai ku cikakken bayani, ga wasu kanun labaran. Ƙungiyar Houthis na ƙoƙarin ci gaba da kai hare-harenta a tekun Bahar Maliya. An samu wannan labari ne bayan ta aika wata wasiƙa zuwa ga ƙungiyar Hamas. Kazalika za ku ji cewa an yi gagarumin musayar wuta tsakanin ƙungiyoyin 'yan ta'adda a Najeriya, ISWAP da Boko Haram, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane sama da 200. Labaran za mu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Akwai wata gagarumar wuta da ke ƙoƙarin tashi a yankin Caribbean a tsakanin dakarun sojan ƙasashe biyu. A gefe guda akwai dakarun sojan Amurka masu ƙarfi da kayan yaƙi na zamani. A ɗan gefen akwai sojojin Venezuela masu ƙoƙarin kare kansu cikin yanayi na tsoro. Bindigogi sun shirya, jiragen yaƙi na ta ƙara matsawa kusa. Abin da ya rage yanzu shine waye zai fara kai hari a cikin su. Tambayar ita ce, shin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ne zai fara kai hari? Alamomi dai na ta nuna abubuwa marasa kyau. A shekaran jiya wani jirgin yaƙi na ruwan Amurka ya isa tekun na Caribbean. Wannan jirgi ana mai laƙani da USS Gerald Ford. Aircraft carrier ne, wato jirgi mai ɗaukar jiragen yaƙi na sama. Ya kasance irin shi mafi girma a duniya kuma mafi ƙarfi daga cikin jerin jiragen yaƙi na ruwa. Yana da nauyin tan 100,000 kuma yana ɗauke da muggan makamai masu ƙarfi. A bisa tsari ya kamata a ce wannan jirgin ruwa yana tekun Mediterranean a yanzu haka. Amma Amurka ta katse wannan aiki ta tura shi zuwa Caribbean. Masana harkar tsaro sun ce wannan mataki abin mamaki ne, domin kai irin waɗannan jiragen ruwa zuwa wani guri yana nuna cewa wani babban guri ne na yaƙi. Saboda nauyinsa da tarin makaman da ke cikinsa, baya tafiya da sauri. Yana ɗauke da dakarun soja 5,500, jiragen yaƙi da na leƙen asiri 75 a ciki har da FA-18 fighter jet. Hawalau yana ɗauke da manyan jiragen yaƙi na ruwa kusan guda biyar da ake walakani da guided missile destroyers. Shi kaɗai gayya ne, idan aka kai shi guri ya isa ya razana abokan gaba. Amma ba shi kaɗai ba ne a yankin Caribbean a wannan lokaci. A halin yanzu akwai sojin Amurka kimanin 10,000 a yankin Caribbean, rabin su suna cikin Puerto Rico, wata ƙasa da ke ƙarƙashin ikon Amurka, mai nisan kilomita 800 kacal da ƙasar Venezuela. Tun a watan Satumba Amurka ta buɗe sansanin sojanta da ke wannan ƙasa, ko in ce tsibiri, domin tsibiri ne, wanda alama ce da ke nuna cewa suna shirya motsa dakarun sojan su. Baya ga wannan aircraft carrier USS Gerald Ford, akwai nau'in jiragen yaƙi na ruwa da Amurka ta jibge a yankin. Ba zan iya kira muku sunansa da Hausa ba, zan gaya muku su da Turanci. Akwai Amphibious Assault Ship Iwo Jima, akwai Transport Dock San Antonio, Destroyer Jason Durham, akwai Missile Cruiser mai suna Lake Erie de Gettysburg, akwai jirgin ruwa na yaƙi mai ɗauke da bindigu wanda ake kira da Wichita, sai kuma jirgin ƙarƙashin ruwa wato submarine mai ɗauke da makaman nukiliya mai suna Newport News. Bugu da ƙari akwai jiragen yaƙi na sama masu haɗarin gaske, akwai B-52 bomber, B-1B supersonic bomber, F-35 fighter jet, sai jiragen yaƙi marasa matuƙa na sama da ake kira da MQ-9 Reaper drones. Da irin wannan makamai masu yawan gaske a guri guda, babu wani dalili face shiryawa yaƙi ko kuma kawai nuna ƙarfi da tsorata abokan gaba. Sai dai ta ɗan gefen Venezuela san bata nuna tsoro ba. A jiya sun gudanar da wani atisayen soji na musamman.
De ir contra la guerra, de ir.
Mu masoya zaman lafiya ne, ba ma son yaƙi. Amma idan suka taɓa ƙasar mu, za su zo su same mu a shirye domin kare kanmu har lahira.
Y ahí verán un pueblo determinado.
Waɗannan kalmomi sun kasance masu ƙarfi kuma na ƙarfafa gwiwa, amma a gaskiya Venezuela tana cikin fargaba da tsoro. Idan har sojan Amurka suka isa bakin ƙasar, fargaban ma za ta ƙara muni. Ga waɗanda ba san abin da ke faruwa ba, rikicin da ya samo asali ne daga zargin kasuwancin miyagun ƙwayoyi. Amurka ta zargi gwamnatin Nicolas Maduro, wato shugaban ƙasar Venezuela, da shiga harkokin safarar miyagun ƙwayoyi zuwa Washington. Mafi muni ma, gwamnatin Trump ta ɗora ladan dala miliyan 50 ga duk wanda zai kama Maduro. Wasu daga cikin manyan masu baiwa shugaba Trump shawara suna so a kifar da gwamnatin Maduro ne kai tsaye.
Suna so a yi amfani da dubaru daban-daban, ciki har da har-hare ta sama. A halin yanzu tuni sojin Amurka suka kai wa ƙananan jirage na ruwa a na Venezuela kimanin 19 hari, inda suke kiransu da drug boats, wato jirage na miyagun ƙwayoyi, ba tare da sun ba da kwararan hujjoji ba ko kuma kama mutanen da ke cikin jiragen ruwan don gurfanar da su a gaban kotu a yanke musu hukunci. Waɗannan hare-hare sun kashe mutane kimanin 76 tun daga watan Satumba, wanda hakan kuma yana ɓata abokan ƙasar Amurka rai kamar ƙasar Birtaniya. A fili suka nuna rashin amincewarsu da abubuwan da Amurka ke yi. A watan Satumba, Birtaniya ta dakatar da rarraba bayanan sirri na Caribbean ga Amurka a matsayin nuna adawa ga waɗannan hare-hare na ƙananan jiragen ruwa. Sai dai sam hakan ba su dakatar da shugaba Trump ba, domin hare-haren sun ci gaba. Yanzu da tambayar ita ce, shin gabaki ɗaya hakan zai kai su zuwa ga yaƙi? Idan aka zo kan batun ƙarfi, sojan Amurka sun fi na Venezuela ƙarfi fiye da misali. Za su iya murƙushe su cikin 'yan makonni, amma matsalar ita ce, bayan nasara me zai biyo baya? A yanzu haka, bayan zuwan wannan jirgin yaƙi mai ɗaukar jiragen yaƙi na sama, akwai sojan Amurka kimanin 15,000 a yankin. Amma ba isa su mamaye ƙasa mai ɗauke da mutane kimanin miliyan 30 ba. Tabbas za su iya nasara a wannan rikici idan ya ɓarke, sai dai ba za su iya riƙe ƙasar ba. Ga wasu abubuwa da ake sa ran za su iya yiwuwa. Na farko, har-hare a bakin iyaka domin raunata gwamnatin Maduro ta hanyar kai farmaki kan muhimman sansanin soji. Na biyu, kai farmaki kan albarkatun mai, wanda shine ginshikin tattalin arzikin Venezuela. Wataƙila Amurka za ta lalata, ko kuma in ce za ta ƙwace wuraren haƙar mai. Na uku, Maduro ya miƙa wuya, yana iya amincewa da yarjejeniya da Amurka. A bayyane yake ya taɓa ƙoƙarin yin hakan. Rahotanni sun nuna cewa a bara Maduro ya miƙa duka kwangilolin haƙar mai da ta zinare ga manyan kamfanonin Amurka tare da alƙawarin daina harƙalla da Rasha da ƙasar Sin. Sai dai rahotanni sun ce Trump ya ƙi amincewa. Wannan abin ya kasance mai rikitarwa saboda ba a san ainihin manufar shugaba Trump ba. Shin yana so ya nuna ƙarfi ne wajen yaƙi da miyagun ƙwayoyi, ko kuma yana neman kifar da gwamnatin Maduro ne, ko kuma albarkatun ƙasar Venezuela yake da buƙata? A yanzu dai abin da za a iya yi kawai shine a jira. A jira a ga wani mataki ne na gaba Amurka za ta ɗauka a kan ƙasar ta Venezuela. Za mu ci gaba da biya tare da mu san da ku duk halin da ake ciki. Yanzu kuma bari mu leƙa Gabas ta Tsakiya, inda za mu dasa aya a tekun Bahar Maliya, wato Red Sea kenan a turance. A baya wannan yanki ya kasance mayankiyar cibiyar rikici, ko kuma in ce dandali na biyu na rikici a Gaza. Amma yanzu komai ya yi tsit, babu ƙarar bindiga ko ta bama-bamai. Ƙungiyar Houthis da ke Yaman ta daina kai har-hara kan jiragen ruwan Isra'ila na kasuwancin ƙasashen yamma da ke wucewa ta wannan teku. Ba su yi wata sanarwa a hukumance ba, amma dai sun aika da wasiƙa zuwa ga ƙungiyar Hamas. A rubuce a wasiƙar, Houthis ta ce suna bibiyar yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar da suka cimma da Isra'ila, kuma idan har aka karya ta, babu shakka za su fara sabbin har-hare a tekun. Wannan dakatar da har-hare dai da suka ya kasance mai muhimmanci domin har-haren na Houthis sun jawo babbar asara da ya shafi fannin soji da tattalin arziki. Akalla dakarun sojin ruwa tara ne suka rasa rayukansu, jiragen ruwa huɗu sun nutse, yayin da jiragen da ke jigilar kayayyaki suka daina bi ta tekun suna zagayawa ta bayan Afirka, wadda tafiya ce mai tsayi kuma tana cin kuɗi. Zuwa yanzu dai hari na ƙarshe da aka iya tabbatarwa da ƙungiyar ta kai shine na ranar 29 ga watan Satumba, inda wani jirgin ruwa mai ɗaukar kayayyaki mai ɗauke da tutar ƙasar Netherlands ya fuskanci hari. A ƙarshe mutum ɗaya ne ya samu rauni. Bayan wannan shiru kake ji, babu wani hari na ƙungiyar Houthis da ya sake biyo baya. Tun daga ranar 10 ga watan Oktoba, lokacin da aka fara yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a Gaza, Houthis ba su ƙara kai wani sabon harin ba, wanda canji ne na musamman idan aka kwatanta shi da abubuwan da suka faru a baya, lokacin da suke kai har-har a kullum ta hanyar amfani da jirage marasa matuƙa, makamai masu linzami, haɗi da karɓe jiragen ruwa. Tekun Bahar Maliya da yana ɗaya daga cikin muhimman hanyoyin kasuwanci a duniya, inda akalla kayayyaki masu darajar dala tiriliyan da suke ratsawa a kowace shekara. Sai dai wannan harƙalla ta tsaya cik saboda har-haren da ƙungiyar Houthis ke kaiwa, wanda hakan ya shafi mashigar kogin Suez Canal ta Masar, wanda ya haɗa tekun na Bahar Maliya da tekun Bahar Rum. A shekarar 2023 ƙasar Masar ta samu kuɗaɗen shiga da wannan hanya, ko in ce mashiga ta Suez Canal, da ya kai kimanin dala biliyan 10. Amma saboda hararen na ƙungiyar Houthis, a cewar asusun ba da lamuni na duniya IMF, Masar ta yi asarar dala biliyan 6 a shekarar 2024. Sai dai wannan dakatarwa da ake gani yanzu ba wai ta dindindin ba ce, kamar hutu ne suka tafi na wucin gadi, domin komai ya dogara ne yarjejeniyar da aka cimma a Gaza. Wani babban jami'in soja na Houthis, Mayor Janar Yusuf Hassan Almadani, shine ya aika da wannan wasiƙa zuwa ga ƙungiyar Hamas reshen ƙasan Brigade, yana mai cewa mun lura da abin da ke faruwa a Gaza. Idan Isra'ila ta sake kai har-hare, to mu ma za mu dawo da har-harenmu a tekun Maliya. Ma'ana dai dakatarwar tasu na da sharaɗi.
Idan aka samu zaman lafiya mai ɗorewa a Gaza, za a samu natsuwa a tekun Bahar Maliya, amma idan aka karya ta, tekun zai sake rikidewa zuwa filin yaƙi. Duk da cewa ƙungiyar Houthis bata sanar da dakatar da kai har-haren a fili ba, ayyukansu sun nuna fiye da kalmomi. Wasu jiragen ruwa sun fara komawa ta tekun na Maliya, amma da dama sun ci gaba da ƙauracewa hanyar, suna zagayawa ta Cape ta bayan nahiyar Afirka. Ƙungiyar ta Houthis sun ce hare-haren nasu sun fi mayar da hankali ne kan jiragen da ke da alaƙa da Isra'ila, amma a zahiri da dama daga cikin jiragen da ake kaiwa hari ba su da wata alaƙa da Isra'ila ta kai tsaye. Face wasu na abokan Amurka ne, ƙasashen yamma kenan, ko Birtaniya, Switzerland da dai sauransu. Kuma duk hakan ya ba ƙungiyar Houthis damar nuna ƙarfinta da kuma abin da za ta iya yi wa tattalin arzikin duniya. Domin idan suka lalata hanyoyin sufuri na duniya, kamar sun lalata tattalin arzikin duniya ne. Amma yanzu sun ja baya, sai dai ba yana nufin sun miƙa wuya ba ne. A ɓangaren Isra'ila kuma, amsarsa ta kasance mai tsaurin gaske. Rundunar sojin ƙasar sun kai har-hare kan manyan shugabannin ƙungiyar. A watan Satumba, ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya yi barazanar ramuwar gayya har sau bakwai bayan wani harin jirgi maras matuƙi na Houthis da ya daki birnin Eilat. Harin da ya raunata mutane kimanin 22, amma har yanzu Isra'ila bata ce komai ba game da wannan batu. A ɓangaren Amurka kuma, a baya gwamnatin Joe Biden ta kaddamar da har-haren bama-bamai masu tsanani kan Houthis ta hanyar amfani da jiragen yaƙi na sama na B-2 bombers domin lalata ma'ajiyar makaman ƙungiyar. Sannan bayan Trump ya hau kan karagar mulki, ya ci gaba da kai wa ƙungiyar har-hare, wanda daga bisani suka cimma yarjejeniya sakamakon wannan tsagaita wuta da suka yi kuma. Kafin Trump ya kai ziyara yankin Asiya a kwanan nan, ya dakatar da wani sabon shiri na soji da aka tsara domin kai hari kan ƙungiyar ta Houthis, wanda ke nufin cewa su ma sun ja da baya. Amma hakan ba yana nufin an cimma ƙarshen rikicin ba ne, face tsara wasu sabbin dabaru na yaƙi, wato tactical pause a turanci. Ƙungiyar Houthis na kallon tsagaita buɗe wutar da aka cimma a Gaza ko za ta ɗore ko ba za ta ɗore ba, kuma sun bayyana a sarari cewa duk lokacin da ta karye za su dawo har-haren su a tekun Maliya. Da haka saƙon nasu a bayyane ke, wannan ba miƙa wuya ba ne face hutawa. A nan gida Najeriya kuma, an samu sabon rahoto dangane da arangama tsakanin ƙungiyoyin ta'addanci biyu wacce ta yi sanadiyar mutuwar sama da mutane 200. Wannan artabu ya faru ne a arewa maso gabashin ƙasar, kuma suna daga cikin jerin tashe-tashen hankula da suka addabi yankin na tsawon shekaru. Faɗin da ya faru ne tsakanin ƙungiyar Boko Haram da ISWAP a ƙauyen Dokon Cikau da ke gefen tafkin Chadi, wani yanki da ya haɗa iyakokin Najeriya, Nijar, Chad da Kamaru. Wannan yanki na tafkin Chadi, wanda a yanzu kusan ya bushe gabaki ɗaya, ya zama mafakar 'yan ta'adda da ke samun kuɗi ta hanyar karɓar haraji daga gurin masunta, makiyaya da masu sare itace a yankin. Rahotanni daga majiyoyin leƙen asiri sun nuna cewa adadin waɗanda suka rasa rayukansu sun haura 150. Yayin da wani ɗan bajilanti mai taimakawa dakarun soji ya bayyana cewa 'yan ƙungiyar ISWAP kimanin 200 ne suka rasa rayukansu. Hawalu an kama wasu jiragen ruwa da dama da 'yan ƙungiyar ISWAP ɗin ke amfani da su, abin da ya nuna cewa lallai su suka fi fuskantar asara a wannan fada. Wannan sabon rikici nasu kuma ya nuna ci gaba takaddama kan neman ƙarfin iko a sararin yankin tsakanin ƙungiyar ta'addanci biyu Arewa maso gabashin Najeriya. Rikicin jihadi a Najeriya dai ya fara ne tun daga shekarar 2009 bayan kisan Muhammad Yusuf, wanda ya kafa ƙungiyar Boko Haram. Tun daga wannan lokaci tashe-tashen hankulan sun yi sanadiyar mutuwar mutane sama da 40,000, tare da rusa rayuwar mutane fiye da miliyan 2, musamman ma a yankin arewa maso gabas. Sai dai ƙungiyar Boko Haram da ISWAP kusan duk ɗaya ne, domin a shekarar 2016 ne ɓangare na Boko Haram ya balle ya kafa ƙungiyar ISWAP, wanda daga baya ya kulle igiyar kawance da ƙungiyar ISIS ta duniya. Wannan rabuwa da aka ita ta haifar da gaba mai tsanani tsakanin ƙungiyoyin biyu. A watan Mayun shekarar 2021 ƙungiyar ta ISWAP ta kai hari dajin Sambisa, wanda shine babban sansanin Boko Haram tun da daɗewa. Sai kuma daga watan Disamba shekarar 2022 zuwa watan Janairun shekarar 2023, Boko Haram ta mayar da martani ta hanyar kai harar sansanin ƙungiyar ISWAP guda biyu, inda ta kashe mayakansu sama da 100 tare da ƙwace makamansu na yaƙi. Yanzu kuma wannan sabon rikici nasu na shekarar 2025 ya nuna cewa lallai tashin hankali tsakanin ƙungiyoyin biyu yana da nisa da ƙarewa. Wannan sabuwar arangama ta zo ne jim kaɗan bayan shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi barazanar amfani da ƙarfin soja Amurka kan 'yan ta'adda da ya kirarin cewa musulmai ne masu kirarin jihadi da suke bi suna kashe Kiristoci a Najeriya. Sai dai jami'an tsaro sun tabbatar da cewa wannan fada ba shi da alaƙa kai tsaye da maganar Trump. Sai dai ya ƙara janyo hankalin duniya kan matsalar tsaro da ke ci gaba da addabar Najeriya. A yayin da ƙungiyar ta'addancin biyu ke ci gaba da gwabza fada domin neman iko, fararen hula a yankin su ne ke ci gaba da shan wahala.
Ka kuma har yanzu zaman lafiya Arewa maso gabashin Najeriya bai tabbata ba bayan fiye da shekaru 15 na tarzoma da ta'addanci. To masu kallon, duka duka dai an kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangan labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantaccen labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne na ku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba.